A salo irin na mulkin siyasa, duk wani ɗan jihar Kaduna a yanzu yana yaba ma aya zaƙinta da salon mulkin jam'iyyar APC suke gasa ma al'ummar jihar Kaduna aya a hannu. Don saboda an wayi gari a kwanakin baya ma shi kantoman jihar Kaduna baya cikin jihar Kaduna, har irin wannan ibtila'i da ya saukan ma jihar Kaduna wanda duk duniya sai da ta ɗora hannu a ka tana ma al'ummar jihar Kaduna jaje, amma ba a ga shi wannan kantoma ya je wannan ƙauye don ya jajanta ma al'ummar wannan ƙauye ba. Ita mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna ba ta gurin wannan ibtila'i da ya faru, inda Alhaji Isa Ashiru Kudan ne yake gwamnan jihar Kaduna, ba ma shi ba, har Alhaji Atiku Abubakar inda shi ne shugaban ƙasar Najeriya, washe gari sai kaga tare da su za a yi janazan waɗannan mutane.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Sunana Lawal Mai Fetur da Gas, Unguwar Rimi, Total Kaduna.
Na'am, to me ke tafa da kai cikin wannan shiri?
Abin da yake tafa da ni cikin wannan shiri naku mai albarka, na zo ne in yi tsokaci akan yadda harkokin siyasar jihar Kaduna yake tafiya, musamman ma a yadda muka tsinci kanmu a wannan figargiyar jam'iyyar da ake ce mata APC, wanda a salo irin na mulkin siyasa duk wani ɗan jihar Kaduna a yanzu yana yaba ma aya zaƙinta bisa ga yanda ita jam'iyyar PDP APC da salon mulkin jam'iyyar APC suke gasa ma al'ummar jihar Kaduna aya a hannu. Kaga dai yanzu idan aka yi maganan gwamnati, tamfal ba mu da gwamna a jihar Kaduna, haka gwamnatin take tafiya. Don saboda an wayi gari a kwanakin baya ma shi kantoman jihar Kaduna baya cikin jihar Kaduna, har irin wannan ibtila'i da ya saukan ma jihar Kaduna wanda duk duniya sai da ta ɗora hannu a ka tana ma al'ummar jihar Kaduna jaje, amma ba a ga shi wannan kantoma ya je wannan ƙauye don ya jajanta ma al'ummar wannan ƙauye ba, ko kuma ma ya ga abin da ya faru.
Amma Malam Lawal, ana ganin cewa gwamnan yana kan jiki kan ƙarfi domin farauto wa jihar, wato ta yadda za a samu kuɗaɗen shiga.
To ai kaga shi sabgogin shi kawai ya tafa inda ya tafi, dan saboda shi mai girma shugaban ƙasa an ce ya kwashi mutum 1,500 a cikin jiragen sama guda uku, an tafi shan shayi a wani taro da ake cewa na ɗumaman yanayi. Kaga shi gwamnan jihar Kaduna ba mu gan shi a gurin ba, sannan kuma ita mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna ba ta gurin. Wannan ibtila'i da ya faru, ba ɗuriyan shugaban ƙasa, ba ɗuriyan gwamna, ba ɗuriyan mataimakiyar gwamna, sannan duk wani jami'i da ka sani na gwamnatin jihar Kaduna, tunda ba sa samun walwala, ba ɗuriyansu a wannan guri. Sai ya kasance su al'ummar da wannan abin ya same su, su ne suka yi ma kansu jigilan ɗiban waɗanda suka rasa rayukansu, suka yi musu janaza, sannan kuma suka ɗebi waɗanda suka samu raunuka suka kawo su asibiti. Kwana 4 suna jigila da su. Gwamnatin jihar Kaduna da ita kanta gwamnatin tarayya ta yi watsi da su. Kaga a irin kukan da muke yi na cewa ita wannan gwamnati ta jihar Kaduna ta jefa al'ummar jihar Kaduna cikin tasku. Kaga dai dama asibitocin sun yi shekara ɗaya kenan ba a ba su kuɗin tafiyar da harkokin asibitin. A yanzu idan ka je manya-manyan asibitocin da gwamnatin jihar Kaduna ta mallaka, ba sa iya tafiyar da harkokin wannan asibitocin, ba don komai ba saboda ba kuɗaɗen tafiyar da aikin. Kai hasali ma akwai wani babban darakta na ɗaya daga cikin manya-manyan asibitocin jihar Kaduna ya riga ya rubuta takardar ajiye aiki. Duk randa wani babban taro ya haɗa su da kwamishinan harkokin lafiya, zai miƙa mai takardar barin aiki. Don saboda menene? Su waɗannan asibitoci mallakin gwamnatin jihar Kaduna, kama daga Gambo Sawaba, Ka zo nan gwamna Awan, ka zo nan Yusuf Dan Tsoho, ka je asibitin Shika ma kanta ta gwamnatin tarayya, balle ka zo nan Barau Dikko inda tsohon gwamna ya ba da hayan dukkan gadajen da ake kwantar da mara lafiya a irin abin nan da ake ce ma leasing a wani hotel, wanda duk mara lafiyan da ya kwanta a Barau Dikko kuɗin da zai biya kuɗin gado a wannan hotel ɗin yake tafiya.
Malam Lawal, za a iya cewa wannan zargi ne kake yi.
To idan ko zargi nake yi, wata rana sai ka zo ka ce Allah ya yi mun albarka don zargin ya tabbata, ba don komai ba sai don saboda yanzu dai ga alama nan ta tabbata. Wannan ibtila'i da ya sauka a jihar Kaduna, kana ji kana gani kai ɗan jarida, idan wakilan ku sun je gurin kwana 4 kenan da faruwan abun, kafin jiya kenan da aka ga abun kunya a jihar Kaduna, mataimakin shugaban ƙasa ya zo, shi kanshi bai iya zuwa ƙauyen ba. Sannan ko bayan haka mataimakin shugaban ƙasan da ya je ya gama zagin mutane a Government House cewa wai duk masu tsokaci akan wannan abu magana banza suke yi, sai gashi ya je asibitin don rashin kulawa da rashin tausayi da imani ya ɗauki 5,000 yana ba waɗanda suke fama da raunuka na wancan bama-bamai da aka jefa ma.
Kai a gaban ka aka ba da 5,000?
Ai wannan zargin ina tabbatar maka da Alhaji Abba sai kaga ya tabbata. Ni fa kunnen duniya ne, idan duniya ne, duk abin da yake faruwa a gabanmu muke gani, don saboda duniya za a tafi hannu.
A iya cewa zafin kaya ya janyo kuke waɗannan kalamai.
Ba maganin zafin kayi, Alhaji Abba, ina tabbatar maka inda Alhaji Isa Ashiru Kudan ne yake gwamnan jihar Kaduna, ba ma shi ba, har Alhaji Atiku Abubakar inda shi ne shugaban ƙasar Najeriya, wannan abu ya faru da al'ummar jihar Kaduna a ranan washe gari sai kaga tare da su za a yi janazan waɗannan mutane, don saboda kulawa da iya salon mulki na jam'iyyar PDP. Ai ina gaya maka, idan kai maganar jam'iyya da shugabannin jam'iyya, idan ka samu PDP to ka zo gidan da ake yin mulkin da ake samun tsira da aminci irin na siyasa. Shi yasa idan kana neman waliyi a siyasance, in ka samu ɗan jam'iyyar PDP ka samu.